Lugudan bom na jirgin yaƙi ya kashe gwamman fararen hula a Borno da Yobe. Rahotanni daga jihohin jihar Borno da Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya na cewa wani harin jirgin yaƙi ya kashe gwamman mutane da suka je cin kasuwar Jilli da ke kan iyakar ƙananan hukumomin Gubio, Gaidam a jihohin guda biyu. Wata majiyar tsaro daga yankin ta tabbatar wa BBC faruwar lamarin, amma ta ce ba za ta yi ƙarin haske kan lamarin ba. Honorable Lawan Zanna Nur, kansilan mazaɓar Pochimiram da ke yankin ƙaramar hukumar Gaidam, ɗaya daga cikin wuraren da lamarin ya faru, ya ce an kai harin ne a ranar Asabar da tsakar rana lokacin da ake tsaka da cin kasuwar ta Jilli. Ko da yake abin da ya faru da rana da misalin ƙarfe 2 zuwa 3 na rana, labari bai zo mana ba sai da daddare saboda nisa da kuma rashin sabis ɗin waya a yankin, kamar yadda ya shaidawa Labari daga Bauchi. Mutanen suna tsaka da cin kasuwa sai suka fara jin ruwan bama-bamai daga sama ba tare da an ankare ba, kamar yadda ya bayyana. Kafofin yaɗa labaran Najeriya sun ruwaito cewa waɗanda suka mutu a harin sun kai 50 zuwa 60, ko da yake sun ce akwai wahalar tantance adadin saboda nisa da rashin sabis ɗin waya a yankin. Honorable Zanna Nur ya ce gwamman mutane ne suka mutu sakamakon harin, inda da dama suka jikkata waɗanda yanzu haka ke asibitoci daban-daban tsakanin Borno da Yobe. Daga bayanan da muka ji daga dukkanin bakunan waɗanda suka jikkata shine waɗanda suka mutu sun kai akalla mutum 200, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Honorable Zanna, wadda ya ziyarci babban asibitin Gaidam inda aka kwantar da su wadda suka jikkata, ya ce a gabansa mutum huɗu suka mutu cikin waɗanda aka yi asibiti na Gaidam. Kasuwar ta Jilli ta shahara ne da ci mako-mako a kowace ranar Asabar, inda ake haɗa hada-hadar abubuwa da dama ciki har da kayan abinci. Kansilan yankin ya ce wasu daga cikin waɗanda suka jikkata an kai asibitocin garuruwa da dama na jihar Borno, kasancewar kasuwan na kan iyakar jihohin guda biyu. Me hukumomin Najeriya suka ce? Rundunar sojan Najeriya dai ta tabbatar da kai harin kan 'yan ta'adda a yankin na Jilli, amma bata tabbatar da kai wa kasuwa hari ko kashe fararen hula ba. Cikin wata sanarwa da rundunar Operation Haɗin Kai mai yaƙi da 'yan bindiga a yankin arewa maso gabashin ƙasar ta fitar, ta ce ta kai harin wadda ta kira tsararre akan maɓoyar 'yan ta'adda a yankin bayan samun sahihan bayanan sirri. Sanarwar sojin ta ce sojojin sun kai harin ne kan mafakar 'yan bindiga da ke ƙauyen Jilli wadda mazaunansu sun riga sun tsere. Yanki ne da ya ƙaurin suna wajen harkokin mayaƙan ISWAP, in ji sanarwar rundunar sojin ƙasar. Sojoji dai sun ci gaba da cewa a ranar 11 ga watan Afrilu sun samu rahotanni da dama da suka ce an ga mayaƙan ISWAP a kan ababen hawa da suka hada da motar yaƙi da kuma babura a yankin. Sojoji sun kuma jaddada haramcin hawa babur a jihohin Borno da Yobe da aka jima ba a yi ba a jihohin guda biyu. Hare-haren kuskuren jiragen yaƙi a Najeriya. A lokuta da dama a Najeriya, jami'an tsaro kan yi kuskuren kai hare-hare kan fararen hula a ƙoƙarinsu na yaƙi da 'yan bindiga a ƙasar. A baya ma Labari daga Bauchi ta taɓa yin nazari kan wasu hare-haren kuskure guda 12 da sojojin ƙasar suka kai kan fararen hula. A watan Disambar shekarar 2023 ma, wani harin kuskure na jirgi mara matuƙa da sojojin ƙasar suka kai garin Tudun Biri a jihar Kaduna ya kashe gwamman al'umma. Suleiman Ahmad Suleiman Alƙaleri, ƙafar Labari daga Bauchi.